Masu mu, bar mu ci gaba akan littafin mai suna mi Sahabi. Kana kusa? Idan kana kusa, ba mu sunan labarin. Injiniya ɗinmu na bisa na'urorin sarrafa magana, ya kace?
Gobe ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo.
Wannan shirin Kafar Mai Gida, Saƙon Gobe, za mu ci gaba da cikin shirin yanzu in Allah da tare da taimakon injiniya mai suna Rashida. Allah ya tsare. Ina fatan alheri ga masu sauraron mu. Mu je injiniya idan an shirya ko sauraron mu mai suna wa sunansa Saƙon Gobe. Kana biye da Musa da kafa sosai kuwa? To barka ji. Yanzu littafin abin da yake magana shine gaba ɗaya idan kuka tattara labarin za ku dibi alƙawura, sanin ya kamata da haƙuri, sannan da gaskiya a cikin wannan labarin. A lokacin nan shi kenan mutumin ka wanda aka ce masa Babayi, yanzu fa Falmata ta aza karen zangai inda ta shiga damuwa sosai a kan shi. Koma wata a gida sai ta roshe da kuka. ‘Yan uwanta da mahaifiyanta ne take cewa, "Haba dai, ya kamata ki daina kukan nan haka." Sai take cewa, "Ta yaya? Ina ganin samu kuma sannan a ce na rasa?" A lokacin nan tana da wata ƙanwarta ana ce mata Azima. Sai take cewa, "Haba yaya, ai duk wanda ya gyara ya sani, kuma ko ɓata sani." Ta rarume ta, ta yi ƙoƙarin ta kai ta ga bango ta make ta. Allah da ikonta ya sa Azima ta tsere. Wannan ya sanya yanzu kai shikenan a gidan gaba ɗaya ta rikice. Sai Azima take cewa, "Wallahi mutane da suna son gaskiya da ba su wahala ba, amma yanzu ga gaskiya ana gani mama kirikiri, shikenan sai a goya mata baya." Uwar ce take cewa, "Kin shigo gidan nan zaki ɗanɗana kuɗarki." Yanzu ma ita uwar ta goya ma mai suna Falmata baya. Menene ya faru a cikin wannan littafi ma mu shine, idan aka ɗauki labarin abin da ya faru na Falmata da shi wanda aka ce masa Babayi, mamatta tana cikin sahun gaba ga abin da ya faru, amma yanzu suna ladama. Idan muka koma a wajen shi wannan matashi wanda aka ce masa wa shine Alhaji Mustapha, ya yi abin da aka ce masa recensement na 'yan uwansu waɗanda suke aiki tare da su. Akwai samari ɗaiɗaiɗai har guda tara. Daga cikin taran bakwai sun isa aure, ƙannansu biyu da kuma 'yan uwansu, ɗiyan 'yan uwansu wanda suke aiki a ƙarƙashin ayyukansu. A nan sai ya taso ya zo a wurin yayansa. Yayansa na zamana akan kujera. A lokacin da ya zo, daraja da mukami ya iso a wurinsa. A lokacin nan shikenan ya yi sallama, ya amsa masa, sai ce, "A Alhaji Mustapha ne tafe?" Sai ce, "E, ni ne." Sai shi mai suna Baba ya tashi tsaye, sai yake cewa, "Yaya," in ji mai suna Mustapha, "me yasa in zo kake tashi tsaye?" Sai ce, "Saboda girmamawa." Sai ce, "Da ni da kai wane ne ya kamata ya girmama wani?" Sai ce, "Babu laifi idan ni girmama ka, kuma babu wata aya ko hadisi da ya ce in ni girmama ka na yi sabo." Sai ce, "Haka ne yaya." Sai ce, amma ya ce, "Kaga, duk irin wannan magana ka ban min ita, me ka zo min da shi?" A lokacin nan sai ce, "To zauna." Sai suka zauna. Sai kawo takarda, sai yake cewa, sai fara zana sunan yaran gaba ɗaya, su tara ne, amma ce bakwai tabbas sun isa aure, sauran ƙanana ne. Sai ce, "Babu laifi, to shikenan, ka je ka ba kowa uzini, ka ce ya nemi matar aure. Duk wanda ya samu matar aure ya zo ya faɗa maka. Ina so in na samu yadda nake so a haɗa su lokaci guda a yi musu aure." Sai yake cewa, Alhaji Mustapha ya ce, "Na'am, sauran aikin da na sa ana nan ana yi?" Sai ce, "Har an ƙarasa. Ko ba magana gidaje ba, gida 10 da kace a yi wuri kusan wuri ɗaya, kamar ilo ne, ka je ka sai ilo." Sai ya yi gidaje guda 10 a ciki, ɗakuna daban-daban guda 10, kowanne da kur ɗinsa. Menene yake sai yi a nan? Yana so ya sa ‘yan uwansa, danginsa waɗanda suke ƙarƙashinsu. Na san dai kai ma kana da dangi, kana da ‘yan uwa, kuma kana da hali, sannan Waɗan 'yan uwanka ɗiyansu suna nan. Yalla za ka yi koyi da mai suna Babaye mahaukaci? Bar mu gani. A lokacin da ya ce wannan an gama komi, yanzu shafe-shafe kawai ake yi, ya ce alhamdulillahi. Sai ce mu shiga wurin mama. A lokacin nan sai suka jika tare, suka isko Hajiya tana zaune. A lokacin da suka yi mata sallama, Hajiya sai ta amsa, sai take cewa, Baba ya ce na'am, barkanku da zuwa. Sai ce mama sannu. A lokacin nan sai ya ce ƙudurin da nissa ya nema ya tantance, an samu bakwai waɗanda za su iya aure a yanzu, amma biyun ba su ƙosa ba. Sai take cewa, to shin baba ya ni menene nawa a ciki? Ce mama, akwai wata shawara da zan yi wadda take ta halacci ce a ce ba da ke ba? Aha, ai in dai ba da ke tafiya ba to na fasa. Sai ta yi dariya ta ce ɗan albarka, Allah ya ƙara muku lafiya da imani. Sai ce mama ya ƙarfin jikin? Ta ce ka gani garau nike, wallahi na samu lafiya tun zamanin da haka ta kasance. Sai kenan sai take cewa to shi kenan, na gode. Yanzu suna fita sai ga wata tawagan mata guda huɗu sun zo. A lokacin da suka zo, Hajiya suke son gani. Lokacin da suka zo suka gaisa da ita. Hajjaji barka da yau, mun zo ne mu kawo gaisuwa a wurinki. Hajiya ba 'yar siyasa ba ce, amma ku sani a gidanta sai zama ba a samun ƙwabro na ƙafar mutum, kowane lokaci ana samun zuwan mutane. Me yasa? Ka san in ka ga ƙafa da take zuwa ga wuri yau da gobe, to wurin wurin albarka ne. Shi yasa su mutanen kirki ba sa gajiya da mutane. A kowane lokaci mutane na zuwa a wurinsu kuma suna ƙara farin ciki da godiya a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. A cikin wannan labari ma wusar na wannan littafi shine yanzu abin da yake faruwa, ka daɗe da shi da matarsa da 'ya'yansa suna hira, sai yake cewa uwar gida ta ce na'am, yanzu gashi yaran na hankalinsu ya kai. Ta ce eh, ya kamata a yi musu aure. Sai take cewa ito ni ban ƙi ba a yi musu, amma ba za a jira mu ga matsayin karatunsu ba na bariki? Sai yake cewa ito ai niyya ce ga sawa a cewa an yi ma mutum aure ba zai yi karatu ba. A dama ya yi niyya ne. Yau wanda yake da aure nawa ya je ya yi karatu kuma ya samu matsayin da ake so a yanzu? Sannan ka ji an ce a'a, ya mace sai in ta ƙare karatu. A'a, niyya ce, in dai sun shirya da mijinta ko tana gidanta tana karatu. Nawa suka yi karatu suna gidan mazajensu suka samu diploma, yanzu suna nan matsayin ma'aikata. Masu sararanmu, ragganci da susucewa, sannan tare da sarewa da kuma ganin yanke hujja ga Allah mai girma da ɗaukaka shi yake kawo mana irin haka. Masu sararanmu, akwai wasu bisa girmansu ne suka yi karatu, amma Allah ya taimake su. Duk abin da ka sa niyya da ƙuduri da Ubangiji, in dai ka sa niyya a cikinsa, tun Allah da Allah zai taimake ka. A lokacin nan sai ya ce mata gaskiya ne abin da kika faɗa, amma ni ina ganin tun da 'ya'ya maza ne aurensa bai hana musu karatu. Sai ta ce to shikenan mai gida, duk hukuncin da kai yanke ya cancanta. Amma dai ya ce amma me kina maganar ‘yar taki kenan ko? Kina so ki ce mini ita ce yanzu autanki? Ta ce to ya zan kira ta? Sai yake cewa ta ya kike ke tunanin yanzu ba za ki haifu ba? Ta ce in na samun ina so, saboda kowane lokaci ina ta addu'a ga Allah haka ta kasance. Sai yake cewa haka ne. A lokacin da shi nan da suka yi wannan magana sai ya hidda wani kuɗi zunzurutu sai ce mata anshi. Ta ce na mene? Ta ce ki aje hannunki, mutanen da suke zauwa a wurinki akwai masu buƙata, duk buƙatar da ba mu fi ƙarfi ba ya kamata a ce mu mun fi ƙarfinta. Sai ta ce shi kenan. A lokacin da ta amshi wannan kuɗi sai ta je ta aje. Kyautatawa da badawa da yi saboda Allah ya sa arzikinsu sai ƙaruwa yake, babu ragowa kowane lokaci. Masu sauraronmu, a shekaran jiya ranar Asabar mun yi hira da wani malami a nan ƙarfe 11 zuwa 12 na rana, inda yake cewa in dai Allah za ka baiwa, ya ba da misali ya ce ka ba da miliyan 1 don Allah, Allah ya ga dama ya baka miliyar akan wannan kyauta da ka ba da in dan Allah ne.
Ko ya baka miliyan 10, misali ne nake badawa. Idan kana son kyakkyawar riba wadatatta, sai a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Kaji a cikin littafinsa ne Allah yake cewa, ina masu bani rance, wai cewar da ya yi a masu basa rance, shi Allah ba ya da ne? Allah shi ne mai komi mai kowa. Wannan ya sanya yana faɗa ne saboda ya ga suwa ne suka yadda da shi, shi Allah, suwa ne za su iya badawa don shi, suwa ne za su iya tsayawa don Allah. Allahu Akbar. Ba mu a cikin wannan labari shi ne wannan gida na dattijo wannan. A lokacin nan shikenan ta riƙe bakinta ta ce, Allah na gode maka. A lokacin nan sai take cewa, ya zan yi da wannan al'amari? Wannan mota ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, ƴar ƙaramin yarinyar da bata wuce shekara 15 ba a yanzu. A lokacin nan shikenan sai ta ce cewa, Nana, Nana. Sai Nana ta amsa. A lokacin da ta zo ta ce, Nana, menene yake jawo wannan al'amarin? Wai ke ce kike jawo wannan samari? Ta ce, a'a mama, horon da na samu a wurinki da jan hankali da tunasarwa bai sa ni irin wannan tunani. Wallahi ni kaina na yi tambayar kaina, ko menene yake kasancewa da ni haka? Shin ni kaɗai ce ya mace matashiya a wannan yanki? A lokacin nan take son ta yi kuka, sai mahaifiyanta take cewa, karki kuka, maganin wannan al'amari shine Allah. Mu koma ga Allah mai girma da ɗaukaka, kar mu saba alƙawarin da muke da shi. Sai ta ce, mama, wallahi ina cikin damuwa kowane lokaci, dan na san babu yadda za a yi ka kwatanta mai Yahaya wani abu a yanzu ya fahimce sa. Ki diba, idan muka gamu makaranta, Yahaya ya lalace, ya rame, lissafi ya yi masa yawa a rayuwarsa. Na sha kwatanta masa, amma ko da a zuciyarsa zai cewa to ban sani ba, shin jikinsa zai ɗauki wannan magana? A lokacin nan mahaifiyan take cewa, to yanzu babu abin da za mu cewa, ba mu da ƙarfi, ba mu da mai ƙarfi, ba mu da mai hanawa, ba mu da mai cewa komai, sai dai Allah shi kaɗai ne zai iya mana maganin wannan wahala. A lokacin nan sai take cewa, mama, wahala kuma? Sai take cewa, ito ba a iya kiranta wahala, amma za a iya kiranta matsaci. Yawwa mama, kin ji sunanta kenan, amma wannan ba wahala ba ce. Yanzu a wannan labari ma mu ɗan gwamna, ɗan magajin gari su ne suka fara zauwa a nan. Wata rana sai ga wani shi ma matashi ya zo, kuma duk wanda zai zo bai zuwa shi kaɗai, su biyu ne ko su uku. Ka san in kana da shi, samun bara baya wuya. A lokacin nan shi kenan da ya zo, shi ma ya fito a cikin yar doguwar rigarsa, ya aza hula har a goshi, shi kan ɗan mai abu ne. A lokacin da suka yi sallama aka amsa musu, Nana muke tambaya, waye kai? Sai yake cewa, ai haƙuri, afuwa. A lokacin nan sai yake cewa, ni sunana kuke tambaya? Sunana Mubarak. Af, to Mubarak, kai baka san girmama mutane ba, in ji tsohuwan nan? Sai ce, yi haƙuri, kuɗi ke magana. Ta ce, to an zo a saye mu ne? Sai ce, a ba haka ba ne, ni ina ga ina da hali kuma ina son yarki, ai ya kamata a ce akwai sassauci a magana. Wannan zamani kenan shi ya kawo haka. Yalla a can da su masu neman 'ya'yan wasu da soyayya suna iya gaya musu magana haka? To amma yanzu abin mamaki, tsaye-tsaye ne, wai ƙiri-ƙiri. A wannan lokacin nan ta ce, to Allah ya kyauta Mubarak, me ka zo yi? Ya ce, na zo auren Nana. Sai take cewa, sai dai Nana ba ta nan. Ya ce, a'a, to amma na ce mata ina zauwa ai. To ka yi haƙuri har ta zo, yanzu dai ba ta nan, uwarta ce take a nan. A lokacin nan sai suka juya a cikin mota, sai suka tafi yansu. Allah na jarabtar ya mace ko ɗa namiji da irin wanga abin, to ya jarabci Nana, bar mu gani. Yanzu Nana abin da yake faruwa, samari sun yi mata ca, kuma duk samarin da suke zawa aurenta bayan ya ku bayi ire-irenmu mara shi, daga ɗan gwamna sai ɗan magajin gari sai kuma ɗan mai kuɗi, su uku su ne suke hamanya. An ɗaukewa mai suna wanda aka ce masa Yahaya. Yahaya babansa yana da abin da yake kore ma bakinsa kuda, amma ba attajiri ba ne. Yana da 'yan motarsa ɗaya ta shiga da gidansa da shi da iyalinsa. A ran nan Yahaya ya zo a gida, Sai mamarsa take ce masa, Yahaya ce na'am, don Allah ka dinga cin abinci, wallahi halin da nake ganin ka akwai wani abu da yake damun ka. Sai ce, mama, ba dole in shiga damuwa ba? Sai take cewa, kwantar da hankalinka, nan da faɗan lokaci kaɗan kun ƙare jarabawa ku, kuma mahaifinka ya yarda da tabbas za ka tafi a ƙasashen waje yin karatu. Sai ce, to shikenan, amma ko in haka bata kasance ba, ina jin tsoron zan yi bashi. Sai take cewa, a'a, babu bashi, duk abin da ka tunkara samu za ka yi. Sai ce, mama, a haka irin yadda nake ganin nan? Sai take cewa, ka yarda da Allah. Sai ce, shikenan, na yarda da shi saboda mahaliccina ne. A lokacin da ya shiga a cikin ɗan ɗakinsa sai ya kwanta, sai yana lissafi, ya ɗauki wayarsa sai ya kira Nana. Nana ta amsa masa, sai tana ajiyar zuciya, alamu za ta yi kuka. Sai yake ce mata, don Allah kai ki kuka, na fahimce ki akan maganganun da muka yi daga baya. Misali da ni gani shine ga abin da yake faruwa a gidanku. Wannan yana nuna cewa tabbas ba son ki ba ne, abin wata damuwa ce. Amma kina ganin Nana, ya za mu yi mu yaye wannan damuwa? Sai take cewa, gaskiya ne, ba dan mama da baba sun ki ba, da kawai sai a yi mana aure a yanzu mu koma gidanmu. Sai yake cewa, haba dai, a yanzu fa shekarunmu ba su haura 15 zuwa 16 ba, ba kya gani mu bari mu ƙarasa karatun nan yafi? Ta ce, ito, amma ina jin tsoro. Sai ta ce, ya ce, wani tsoro fa? Kaga yadda ake gwagwarmaya a gidanmu, sai ka ce na ɗauko kayan mutane? Sai yake cewa, ke dai ki daure, duk wanda ya yi haƙuri shi yake dafa dutse har ya sha romansa. A lokacin da ta ji haka sai ta yi farin ciki a jin kalamai masu daɗi daga bakin mai suna Yahaya. Wannan yana nuna Yahaya akwai yadda kyakkyawa tsakaninsa da ita, ga yanzu za ta amanna da cewa baya cikin damuwa. A wannan janibin littafin masu mu shi yanzu a ɓangaren shi kansa mai suna Alhaji Babayi bai ta yi maka ba, har mutane sun fara kiransa da Alhaji. Amma fa ku sani kaninsa ya taɓa zuwa aikin haji. A lokacin nan shikenan sai yake ce, mama, bana fa za ku tafi aikin haji. Ta ce, kuma bayan na taɓa zuwa, me kuma zan je in yi a yanzu? Ai mahaifinku ya yi mini kara, ya yi mini komi. Sai yake ta, i ƙwarai, babanmu ne ya miki mama, ni ma ina so in yi miki a matsayina na ɗanki. Ta ce, gaskiya ne, to amma kai me kake jira wai har yanzu? Sai ce, ya haƙuri mama, na san abin da kike so ki kai gare sa. Kina so ki yi min maganan aure kuwa? Ta ce, ƙwarai kuwa, ina ganin idan muka yi shiru a haka damuwar ba za ta ƙara ƙaruwa. Kadiba matar nan, babu dare babu rana suna zauwa a gidan nan. In za ka iya ka maishe ta to shi kenan, in kuma ba za ka iya ba gara ka yi aure. Sai ce, haka ne mama, na fahimce ki, kuma insha Allah zan bi maganarki kuma zan aikata. Sai take cewa, kaga in ka yi aure da ni da kai da matarka ya kamata mu tafi aikin haji. Sai ce, i kam gaskiya wannan shawara mai kyau ce. Kaga tun da ƙaninka ya tafi ya kamata a ce kai ma ka tafi. Allah ya baka kuma Allah ya yi kira ga wanda ya ba ya tafi aikin haji. Idan baka tafi ba kaga ko kai kuskure kuma laifi ne mai girma a wurin Allah. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, mama, na gode da wannan shawara da kika bani, zan nemi abokina in tattauna da shi. Sai take cewa, waye abokinka? Sai yake cewa, Alhaji Mustapha. Ta ce, kanan naka? Ya ce, i. Waye abokin shawara ta a yanzu? Wane ne ya ji ciwo na da tausayi na? Wane ne ya jin kai da taimaka min? Wane ne ya kula da ni iya kula irinsa? Shin akwai wani wanda ya kamata in sa gabana yanzu in ba shi Alhaji Mustapha ba? Mama, ko kuka bani labari duk abokaina da muka yi abuta da su tun da na haukace ba ɗaya da ya taɓa gani na a bakin shagonsa ko a bakin gidansa ko a kan hanya ya tsaya ya ce mini, babaye an shi wannan. Sai dai duk labarin da nake ji ya ƙare ne akan ɗan uwana. Ashe in mutum yana da ne ake son sa, in mutum yana da lafiya ake ƙaunar sa. Ashe duk lokacin da mutum wani abu ya same sa kowa gudunsa yake yi. Wannan ya sa na shaida ga matata mai suna Falmata. Yanzu a ce Falmata ce take zawa a wurina ta ce in mayar da ita? Sai mamarsa take cewa, kaga ni wannan magana ba tawa ba ce, ka san shi an ce mai kai shine ya san ma'aza tsoronsa. Sai ke cewa, mama, ni dai shin kuna bani zaɓi? Ta ce, zaɓi na gare ka, ai duk abin da kake so shine nake so, duk abin da ba.